Eh. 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 A baya halatta. Mai tambaya ce kamar masu maita, a samu mutum gashi ya kama kurwan mutum, kuma har ya zan sanadiyar wanda ya kama ma ya mutu, kuma a kai ga hukuma, kuma hukuma sai ta ƙyale su. Ya halatta mutane su kashe su ko da poison ne a sa a kashe su? A ba a ɗaukar doka a babu inda yake halatta ana wanda sai abin da ka ji a wanda kila baka da wannan karatu, sai ga abin da ya shafi zagin annabi ko cin mutuncin annabi, shi ma a inda ba a ɗaukar hukun abin nan mataki yadda ya kamata a shirya shi, amma ba da shi kowane irin abu to kai wa ake ga hukuma in ta yi fani, in ba ta yi ba su mutane sun kare. Eh, ba a ɗaukar doka ya ana haka na matsala ake samu. Wata rana in wani na kirki sai ce mai, eh, haka dai zai ce mai, kuma a kaɗa a raya ci haka shi ke nan yi bugu ɗaya zai ya kaza maye ne ya ci ba kuma kaza, sai a tambaye abu shi ke kuma hasada ce kawai. To shi yasa ba sai wurin zagi annabi shi ya wuce ana yin wani shi ana ɗaukar doka a inda ba a yin hukunci, inda ake hukunci shi ma ba. Allah ya sani. Wa alaikum assalam.
Mutum ne kamar wanda yana sabo, kuma yana sayar da haramta abin da Allah ya haramta, kuma yana sayar da kayan shaye-shaye.
Eh. Eh.
Kuma ya tara kuɗi da wannan sana'a.
Eh.
Kuma sai Allah ya kaddara ya tuba, amma kuma akwai wayannan kuɗin na wannan sana'a da yake.
Eh.
Ya halatta ya yi amfani da wannan kuɗin ko kuma ya hukunci wannan?
Eh. Mutum ne ke sana'a haramtatta, haramtattar sana'a, kaga ba san komai zai ce, amma dai shi ya magana kayan barasa, to kaga yana sa duk haramtattun abin nan haramtaccen kasuwanci. To in ya tuba, kuɗin da ya tara ta wannan hanya ya za a yi? Ba komai, ya ta amfani da abin shi tun da ya tuba, sai a tafiya ya ta amfani da abin da ya tara wanda yake haram. Allah ya tsare. Na. Me ya ce? Akan don ban wanda
Mallami ya tashi binciko boka da yake gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba.
eh eh ya je ya binciko ya gani, yana yi ne ko ba yana da baya ya zo bai nan kuma muka yi magana ko? Ya halatta, ya halatta ana yi. Mu yi magana yana cikin abin nan hanyoyi huɗu ko mu ce abin nan na zuwa wurin boka ya halatta don mutum ya je ya gano wanda gaskiya mai boka ne bokanci yake yi, wannan zuwan don mutum ya samu tabbaci don ya san alaƙa da zai yi da shi, ko ya san alaƙa da zai yanke da shi, ko ya gargaɗi mutane a kai. Wannan jaiz, ya halatta. Da ya halatta, ba komai ana yi. In ma har mutum zai ƙalubalanci bokan don ya kunyata shi gaban mutane, to shi wannan ba har lada ana samu. Kaji biyu, zuwa don a ƙalubalanci boka ko ɗan sihiri ko ɗan diba a kunyata shi gaban mutane, a karyata shi, a tozarta shi, to wannan ba ana samun lada. Wanda ya je shi zuwa ya tambaya a faɗa mai matsalar da yake ciki, amma an faɗi shi bai yarda ba, to shi sallar bana a gani an ba a amsa. Shi ko wanda ya je ya tambaya an ka faɗa mai yayyada, ko bai je ba an ka faɗi yayyada, shi wanda ya kaga aka sai wanda aka sami da sami ya kawo su a shirin Kitabun Tauhid. Allah ya tabbata mu ya tsare. Wa alaikum assalam. Allura ta to maka da.
Direba ne ina harka agwagwa haka. Yana halatta mata su kira ka su ce ma zuwa wani wuri wurin da ka san da an faɗa ma wurin boka ne za ka ya halatta ka
Eh. Eh, baya halatta. Mutum sana'ar kawo kawo yake ko kuma agwagwa kamar yadda ya faɗa da irin wannan, duk da irin harkar jigila, to mata su yi jinga da mutum ya kai su can kuma ya san inda za a, to ya halatta bai halatta. Eh, in mutum ya wannan kaga haramtaccen zirga zirga ne. Duk haramtaccen, duk abin da shari'a ta haramta, to mutum bai taimakawa ya yi shi. Eh, haramtawa ne bare kafirci ko kayan barasa a ce mutum ya kwasa ga agwagwa ta yi kodin na za a kai shi mutum ya san sai su aka yi don a yi shaye-shaye. Ba wai matsayin kemis da ake ba da maganin majina ba, haramun ne mutum bai ɗauka bale ma aka Mutane wurin boka ko ɗan diba ko ɗan sihiri. Allah ya saki wani ne kai. Na'am, wa alaikum salam.
Tambaya ta ita ce ga tambayar da an kai na farko wancan sati.
Eh. Sata.
Tambayar da an kai kan yanka.
Wancan sati. Abu a gida ko a shago. Eh.
Ina so zikirin nan da an ka ce muna zikirin akan irin kunama ko wani abu.
Irin
Zikirin nan da an ka ce idan mutum ya karanta shi.
Eh, mai ba da kariya. Na, masha Allah. Na ji daɗin gare da gaske. A wancan sati akwai zikirin da muka yi magana cikin abin da ke ba mutum kariya. Har na kawo wani zikiri, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un. Ya tuna min tun shekaran jiya. Ya ce wajen ba da zikirin da ake ba da na abin da bai cuta wa mutum a gida in an sauka gida ko wani wurin zama an yi kuskure. Na ce mai nace? Ya ce cewa kai bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un. Na ce mai kuskure. Kuma na gaya mai manta ba, na ce in an zo ya faɗa da ya rayuwa in bance kuma kaga da wani abin nan ba shi bai a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq, shi ne ƙwarai da gaske, kuma so guda ake faɗa. Ba bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wanda ake so uku. Shi ma yana cikin abin da ke ba mutum kariya. Wace yana cikin zikirin safe da yamma. Shi ko wancan zama wurin zama, inda duk ka zauna abin da ake son ka yi kenan, zai baka kariya har ka tashi inda ka zauna ba abin da zai cutar da kai. Mun gane abin sosai. Yawa, shi ko wancan ne so uku shi ne wanda annabi ya gaya wannan sahabi cewa da ya faɗi wannan zikirin so uku, ya ce da kunama ba ta cuta mishi ba. Tana iya halbi ne amma ba ta cuta. To sai mun ka samu, na samu confuse, na samu na haɗa abin da ake yi don kariya na zikirin safe da yamma da kuma abin da in an zauna a wurin zama za a shi ɗin a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. Sai mutum ya zama da a gida ne, a shago ne, a ofis ne, mota ne, majalisi ne, ina ne, to Allah zai kare ka har ka tashi. Ka kula da faɗi daidai da sanin ma'anar abu da kuma yarda da abu. Da wannan ne abu ake tasiri, da zikira na ba da tsaro suke tasiri. Mutum na faɗa bai san abin da yake faɗa ba ko bai faɗi daidai, to za a samu matsala. Ko mutum ya faɗi daidai ya san ma'anar, amma ko mutum na anya da kaji anya babu an kare, Allah zai baka da ibada. Allah ya tsare. Sauka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.